Baƙo ba ne a wurinmu, amma muna maimaita shi lokaci bayan lokaci saboda kada ya gushe ko ya yi rauni a cikin zukatanmu. To shine haƙƙi da Allah ya ɗora a wuyanmu na 'yan uwanmu marayu waɗanda suna rayuwa tare da mu, wato 'ya'yan abokanka da 'ya'yan 'yan uwanka da 'ya'yan maƙwabtanka, haƙƙinsu yana nan a wuyanka matuƙar mutuwa ta wuce da su. Wannan shine abin da ya wajaba a kanmu, tunda abin layi ne, mu ma kafin mutuwa ta zo kanmu wasu su ci gaba da mai ɗaukan nauyin 'ya'yanmu. Yadda kake so a yi ma 'ya'yanka bayan Allah ya karɓi rayuwarka, to kai ma haka za ka yi wa 'ya'yan waɗanda Allah ya fara karɓar rayuwarsu kafin ka. Allah muke roƙo tabaraka wa ta'ala ya sa muna da rabo a cikin alkhairin da Allah ya tanadi ga masu kula da maraya. Allah ka sa muna da rabo a ciki. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ta'ala ya kimtsa shi ya shiryar da shi, ba ka taɓa samun wanda zai ɓatar da shi. Wanda Allah ta'ala ya ɓatar da shi, ba ka taɓa samun wanda zai shirya da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa ne, manzo ne wanda yake jakada ne na Allah. Allah ya aiko shi zuwa ga duniya gaba ɗaya. Allah riɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu bari mutuwa ta zo kanmu face muna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ya ku ‘yan uwa, kamar yadda aka saba lokaci bayan lokaci muna taɓo wannan gaba ta ‘yan uwanmu marayu. A yau ma insha Allahu ta'ala muna tare da wannan gaba muhimmiya wanda za ta yi bayani akan ri'ayatul aitam, kula da marayu, kula da marayu wa ahammiyatu duril aitam, da kuma mahimmancin samar da gidajen marayu wanda a yau aka fi kiransu da orphanage ko orphanage. To ko ma dai me ake kiransu da wasu yare, mu dai a Hausance muna cewa gidan marayu, a Larabci ana cewa duril aitam, gidajen da ake tara maraya a ciki domin ci gaba da kula da su. Ya ku yan uwa masu imani, idan aka ce maraya shine wanda mahaifinsa ya rasu yana ƙarami. Ko da an samu wani girɗe ɗan ƙato ya zo ya ce yana neman taimako, shi maraya ne, idan kana so ka taimake shi, amma ba dan maraya ba ne, ba wani maraya girɗe ɗan ƙato. Maraya shine wanda bai balaga ba, shi ake kira maraya, yaro ƙarami da ya rasa mahaifi. Idan yaro ya rasa mahaifiya, wannan ba a kiransa maraya. Ya dai rasa mahaifiya, a tausaya masa, amma bai rasa mahaifi ba. Me yasa aka mai da mahaifi shine dalili da ake gane wannan maraya ne ko ba maraya ba ne? Me dalili? Saboda mahaifi shine babban hanya na sama wa yaro abin da zai ci, shine wanda Allah ya ɗora mawa. Kuma idan alkiyama ta tsaya, yaro ya tozarta akan ci da sha da ɗaukan nauyin rayuwa, Allah bai tambayar uwa domin bai ɗora mata ba, amma zai tambayi uba domin ya ɗora masa. Shi yasa nassin Qur'ani Allah ta'ala ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'rufi. Wanda aka haifan maɗa shi zai ɗauki nauyin ɗan, ya ɗauki nauyin mahaifiyar da ta haife shi, duk ya kula da su. Ashe kenan ran da aka rasa wannan mai ɗaukan nauyi, yaro ya zama mai, ya zama maraya. So mu ƙoƙari mu fahimci wane ne maraya. Yawa, dan da an ce ana rabon kayan marayu, sai a ɗebo yara a ce uwarsu ta mutu. To da uwarsu ta mutu sai aka yaya? Ina uban yake? Eh, in dai ba katon banza ba ne, ai shi Allah ya ɗora mawa. An gane ai, sai dai ya zama katon banza. Amma in dai mai amfani ne uban, to don matarka ta mutu ba ka ɗaukar 'ya'yanka ka kai su wurin ba da sadakan marayu. Lalacewa ta kai lalacewa. Allah ya gyara zukatanmu. Yan uwa, maraya shine wanda mahaifinsa ya rasu kafin ya balaga, kamar yadda a cikin hadisi ingantacce manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce la yutma ba'da ihtilamin.
Ba sauran maraici bayan an yi mafarki. Daga da yaro ya mafarki ya kwanta da mace har ya fidda maniyi, wannan alama da ke nuna daga ran na ya zama namiji, ya gama cikar balaga, ya zama balagagge. Don haka sai a cire sunansa daga cikin marayu, ba maraya ba ne. Don manzon mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ba maraici bayan mafarki. Wala ala jariyatin idza hiya hadat, ba maraici akan yarinya budurwa daga ran da ta haila. Mafi girman alaman balagan namiji mafarkin saduwa da ɗiya mace da fidda maniyi. Mafi girman alaman balagar ɗiya mace shine fitar da jini na al'ada. To daga ran nan sai a cire sunan wannan daga cikin marayu, bi ma'ana bai zama maraya ba. Hadisin yana cikin Silsila a Sahiha, hadisi na 3180. Imam Zarqani ya fitar da shi cikin Muktasarul Maqasid, hadisi na 1207. Ya ku yan uwa, da wannan bayani muna iya gane cewa maraya wani mutum ne mai rauni, yaro ne ɗan ƙarami mai rauni. Don haka Musulunci ya kula da shi, ya sanya masa haƙoƙi da dama. Daga cikin waɗannan haƙoƙi akwai haƙƙul ikram. To shi maraya wajibi ne a kula da shi, a mutunta shi. Nan ana maganan mutuntawa. Idan wani ya zo yana magana kan haƙƙin ɗan adam, yakan bani mamaki. Musulunci addinin gaskiya, amma ba shi da masu baki. ‘Ya'yan Musulunci ba su da baki da za su tallata. Idan wani ya kawo talla na kare haƙƙin ɗan adam, idan Musulunci ya magana, wallahi shiru zai yi. Idan wani ya kawo tallan haƙƙin mata, a kare haƙƙin mata, idan Musulunci ya magana, dole wancan ya shiru. Idan Musulunci ya zo da wani ya tallata muku kare haƙƙin yara, idan Musulunci ya magana, dole ya shiru. Amma matsalar da Musulunci ya samu a wannan tsakanin, 'ya'yansa ba masu magana ba ne. Ba ya da 'ya'yan taratsi wanda za su gaya wa duniya wai menene Musulunci, mai Musulunci ya ce game da kare haƙƙin yara, mai Musulunci ya ce game da kare haƙƙin mata, mai Musulunci ya ce game da kare haƙƙin dabbobi, mai Musulunci ya ce game da kare haƙƙin makwabci. Babu wani addini, mun yi wannan ƙalubale mun maimaita, babu wani addini a duniyan nan da ake yin shi a matsayin addini, ko da an raya addini ne, wanda ya zo da abubuwa masu kyau wanda irin yadda Musulunci ya zo da shi, babu, babu. Amma Musulunci ba ya da 'yan talla a gidan rediyo, ba ya da 'yan talla a gidan talabishin, ba ya da 'yan talla a inda za a tallata saƙonsa. Abinda Musulunci ya samu jarabawa shine maƙiyansa suke da gidan rediyo, suke da gidan talabishin, suke da kaza, suke da kaza, kuma sun fenta shi baƙi. In dai kuskure aka samu wani ɗa daga cikin 'ya'yan Musulunci yayi, da gudu ake yaɗawa, da gudu. Amma alkhairin 'ya'yan Musulunci ba a yaɗawa. Allah ya tsare mu da masharranta. Don haka ya ku 'yan uwa, daga cikin haƙƙin maraya na farko shine mutunta shi, a daraja shi. Allah ya zargi wanda ba su girman maraya. Allah Ta'ala ya ce: "Kalla balla tukrimuna yatim." Allah ya ce ku ɗin nan kayan ku ba ku mutunta maraya. Kaga wannan Allah yana zargin waɗanda ba su me ba maraya haƙƙinsa. Allah ya zargi wasu mutane da rashin mutuntawa, da rashin darajawa, da rashin kula da maraya. Don haka mu yi ƙoƙari kada mu shiga cikin irin wannan zargi. To kaji, kaga wannan ya zama wajibi gare mu mu zama muna mutunta ainihin marayu. Kuma alhamdulillah, yanzu ƙungiyoyi sun yunƙuro, musamman ƙungiyoyi na Musulunci, ƙungiyoyin Musuluncin ma musamman ƙungiyoyin Ahalus Sunna. A ciki babu kamar wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna. Duk wanda yake bibiya zai ga cewa bana ƙungiyar Izala ƙarƙashin Sheikh Abdullahi Balalau sun tara kuɗin da ya fi naira miliyan 50 don kula da marayu. Sama da naira miliyan 50 wanda aka tallata, wanda aka tara kaɗai a masallacin Juma'a na Bega, sama da naira miliyan 50, ka haɗa wasu 'yan ƙwarorin daloli. Don haka waɗannan shugabanni, musamman wanda ya ta wannan kururuwa, Sheikh Kabiru Haruna Gombe, Allah ya saka musu da alkhairi, Sheikh Abdullahi Balalau, wanda yake cewa ko nawa aka tara, idan bukatun ya wuce haka a gaya masa, sauran zai cika. Jama'a, muna gane wannan ba ƙaramin aiki aka yi ba. To na san duk sauran ƙungiyoyin Ahalus Sunna suna da irin wannan. Abin da ya sa wasu ban faɗa ba, To abin da baka sani ba, ba za ka yi magana a kai ba. Wannan ina zaune an faɗi an tara naira miliyan sama da 50, kaga ina iya karawa. Ana ganewa? To sauran da ban sani ba, na san su ma sun yi ƙoƙarin su. Muna roƙon Allah Ta'ala da ya saka wa kowa da alkhairi. To irin wannan aiki wanda wannan ƙungiya take yi, al'umman, wato addinin Musulunci yana maraba da shi. To ko ya zama wajibi ga al'umman musulmi su tallafa a lokacin da aka yi kiran a tallafa ɗin. Allah Ta'ala ya ba da ikon tallafawa. Ya ku ƴan uwa masu daraja, manzon mu Annabi Muhammad yana cewa khairu baitin fil muslimin, gidan da yafi kowane gida cikin musulmi. Idan kaga gidajen musulmi, gidan da yafi kowane gida daraja shine gidan da fihi yatimun yuhsanu ilaihi, gidan da akwai maraya ana kyautata masa. Duk gidan da ka gani, ba hawa 10 shi ya fi a wurin Allah ba, ba hawa 5 ba, ba gidan malam ya fi gidan kowa ba, ba gidan sarki ya fi gidan kowa ba. A'a, manzon mu Annabi Muhammad ya ce gidan da ya fi kowane gida a wurin Allah baitun fihi yatimun, gidan da aka ɗauko maraya aka aje a gidan kuma ana kyautata wa marayan, to wannan gida ya fi kowane gida a wurin Allah. Ashe kaga gidanka yana iya fin kowane gida, ko ba haka ba? Ya danganta, kana ma da marayan a gidanka, kana da shi maraya guda ɗaya ka ɗauko shi, ko marainiya guda ka aje a gidanka kana kyautatawa, gidanka ya fi kowane gida. Allah ka sa mu ne za mu yi. Da haka ya ku ‘yan uwa, wato ba kadai a ce wato shi maraya a ciyar da shi ko a'a, abin da ake nema bayan ciyarwa a mutunta shi. Akwai wanda za a ɗauko maraya ana ciyar da shi ana wulaƙanta shi, to gara ba a yi ba. Ana ciyar da shi amma ana wulaƙanta shi, to gara ba a ɗauke shi ba. Maraya wulaƙanta shi haɗari ne. Maraya taɓa zuciyarsa haɗari ne, domin tsokanar Allah ake. To kaji, don haka ya ku ‘yan uwa, mu yi abin da muke iya wurin ganin mun kiyaye. Amma wannan fa baya nuna cewa idan marayan baya jin magana ba za a hukunta shi ba. Ka san wani za ka ga maraya ne amma hatsabibi ne, bai jin magana, wannan bai hana ka casa shi, a ba shi kashi kawai in an buƙatu a mai, saboda dole a tarbiyantar da shi. Ka san in ka duki maraya, a'a, maraya wallahi ana zana maraya malam, zane shi ake in ya cancanci zanewa. Abinda ka san in ɗanka ya zaka zane shi, shi ma wannan ka zane shi. Jama'a mun fahimta ai, ce wani ba a dukan shi, idan an duke shi za a yi fari. Wane ne wa ya ga maka za a yi fari? Ya idan baka duke shi ba sai ya gagare ka, ya zama ka ci amana. Ba so ake kai ta dukan shi ba, amma in buƙata ta taso na a hukunta shi, a hukunta shi don ya zama na ƙwarai, domin ka ɗauko shi ne don ka mai da shi mai mutumin kirki. Allah ya gyara zukatanmu. Haƙƙi na biyu shine haƙƙul it'am. Maraya yana da haƙƙi a ciyar da shi abinci. To kaji, ciyar da maraya siffa ce ta muminai na gaskiya. Babu wanda yake ɗauka abincinsa ya ba maraya sai mumini na gaske, sai wanda yake da imanin gaske shi ke iya ɗiba abincinsa ya ba maraya, imanin gaske. Allah ya yabi wasu mutane ya ce wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi, sukan ɗebi abinci su bayar, su ma suna so fa, gidansu ana da buƙata, amma su ɗiba su bayar, kamar ka cewa suke ba. Sai Allah Ta'ala ya ce miskinan, suna ba talaka, wa yatiman, suna ba maraya, wa asiran, suna ba na ɗaure, wato ɗan bursuna. Sai Allah a ciki sai an bato mai maraya, mutum ya ɗiba abincinsa ya ba maraya. Allah ka sa mu za mu yi. Allah Ta'ala ce au it'amun fi yawmin dhi masgaba, ko mutum ya ciyar da abinci a cikin wani yini da ake tsananin zafi da yunwa. Wa zai ciyar? Yatiman za maƙaraba, ya ciyar da maraya wanda yake dan uwansa, maraya wanda yake dan uwansa. Muna gane wannan? Da yawa in kaga ana ribubin ɗaukan maraya, an bar shi da maiƙo, an mutu an bar mai kuɗi, sai a yi ta rigima, uwa tana ita za ta riƙe, yayyan uba suna su ne, ƙannan uba suna su ne, saboda an bar mashi wani abu. Amma in wahala aka bari sai kowa ya watse. Jama'a muna ganewa? Akwai wani ƙanin mu da ya auri mace da 'ya'ya biyar marayu, kusan ina ga duka mata ne, ko mata ne mafi rinjaye. Kwanan baya muna magana ce yayyan uban da ƙannansa, tun da ya auri uwar yaran nan To dai wani ya taɓa zuwa sau ɗaya ya duba su, daga nan ganin su ma bai ƙare ba. Yanzu me ya tsammanin ku inda yaran an bar musu kuɗi za su ƙyale mai dan ya auri uwarsu? Jama'a, kuna fahimta? Da yake yanzu wahala aka bari, sai suka bar yaron da auren fari ma yayi haka. Auren fari ya aure ta da 'ya'ya biyar, duk a hannunsa 'ya'yan suka girma. Eh, ba ƙaramin aiki ba ne, ba aiki ne babba. Kuma abin da ya sa suka ƙyale mai 'ya'yan dan ba kuɗi. Da an bar gidaje da shaguna da plaza da kaza da kaza, yaya za su zo su nuna su ne uwaye? Ya ma isa ya magana? Kai awa, me alaƙa ka da mamacin? Jama'a, muna ganewa? Amma da yake wahala ne, su ba su aure ta ba, ba su ɗauki yaran ba, sun ba su. To kaji, sun riƙe 'ya'yansu. Ka duba ka ga kai idan wanka ya rasu ko kai ne ka mutu, za ka so wanka ya ƙyale ɗanka da yunwa? Saboda Allah, za ka so haka nan? Ko ƙaninka ya ƙyale ɗanka da yunwa, ya ƙyale shi a wulakance? To yanzu ana iya zuwa auren waɗannan 'yan matan su ce suke da iko, musamman mai neman auren ya zama yana ɗan abin hannu. Idan za a gaida iyaye, a ɗan ba da wani abu. Yaya ce a zo a gaida mu don muke da hurumin ba da su. Inda sun mutu fa da yunwa, za ku ba da su? Muke da hurumin ba da su. Idan kana so ka yi mazantaka, to ka yi aiki, sai ka zama namiji. Allah ya gyara zukatanmu. Don haka ya ku ‘yan uwa, ba a ware watan Ramadan don ciyar da marayu. Idan Ramadan ya zo, ana ƙoƙarin tara taimakon marayu, kuma ƙoƙari ne. Sai dai wa ya ce a ware Ramadan don taimakawa marayu kadai? A'a, ana ware kowane wata ne da kowace rana da kowane minti, domin al'amarin yadda yake shine Allah ya yi umarni ne, umarni na gaba ɗaya a ɗauki nauyin maraya. Allah bai ce watan Almuharram ba, bai ce Safar ba, bai ce Rabi Awwal ba, bai ce Ramadana ba, bai ce Zulhijja ba. Allah cewa ya a ɗauki nauyin maraya. Kenan ciyar da maraya da ɗaukar nauyin maraya da kula da maraya ya wuce watan Ramadana kadai. Eh, amma dai mun riga mun ware watan Ramadan. To wannan kuma ko daga ina? To Allah ya gyara zukatanmu. Kenan ware watan Ramadana kadai don tallafawa marayu baya isa, bai isa, kuma baya iya warware matsalolin maraya, domin akwai karatunsu. Da Ramadana kun tara marayu, kun musu ɗinki, kun ba su abinci, kun kyauta. Bayan sallah an koma sallah, ba su koma makaranta ba. To me aka yi? Eh, suna gidaje a zaune. Daga nan ba a sake tunawa da marayu ba sai kuma wani watan Ramadan. Ba a ware watan Ramadan kadai don kula da maraya. Maraya daga cikin bukatunsa akwai ilimi. Yana buƙata a kai shi makaranta, a biya masa ainihin makaranta. A wasu lokuta makarantar ma ta fi komi muhimmanci, don a wannan zamanin ba abin da za ka yi wa mutum irin ka gina shi da ilimi. Ka gina shi da ilimi, ka ɗora shi akan sanin Allah, ka ɗora shi akan sanin addinin Allah, ka ɗora shi akan ilimin zamani na sana'a, sai ka rabu da shi, zai dogara da kansa, zai riƙe kansa. Don haka ba a ware watan Ramadan kaɗai don kula da maraya, ba a ware wani wata don kula da maraya. Ko da yaushe ana kula da karatunsa, ana kula da abincinsa, ana kula da lafiyarsa, ana kula mashi da sana'a da sauransu, da duk wani abin da zai ɗauki nauyin rayuwarsa. Sahabin manzon Allah Abu Darda, ya Allah ya ƙara masa yadda, ya ce ya ji manzon mu Annabi Muhammad yana cewa: "A tuhibbu an yalina qalbuka?" Ina wanda yake neman zuciyar shi ta yi laushi, ya zama mai sauƙin hali, mai sauƙin hali, mai kyakkyawan hali, wa tudrika hajataka, kana so buƙatar ka ta duniya ta biya gaba ɗaya, kana son ka samu biyan buƙata gaba ɗaya. Sai manzon Allah ya ce: "Irhamil yatim." To ga sirrin irhamil yatim. Manzon Allah ya ce ka tausaya wa maraya, wamsaha ra'sahu, ka shafi kansa, wa at'imhu min ta'amika, ka ciyar da maraya daga abincinka. Wa at'imhu min ta'amika, ka ciyar da maraya daga cikin abincinka. Idan kai haka, yalin qalbuka wa tudrika hajataka, zuciyarka za ta yi laushi, za ka samu biyan buƙata. Kaga wannan ba sai na yi dogon magana a kai ba.
Amma dai yana daga cikin abin da ya kamata ka gane, ba ka da buƙatar zuwa gidan boka, tunda Annabi ya ce in dai kana son buƙatar ka ta biya, ka yi me? Ka tausaya wa maraya, ka ciyar da shi daga abincinka. Ashe yanzu an riga an buɗe maka wani sirri. Dama gidan boka da kake zuwa, me kake zuwa yi? Ba neman biyan buƙata ba? Idan mutum imaninsa bai kai ba, sai ya je wajen boka. To ga wannan bayani daga manzon mu Annabi Muhammad: in dai biyan buƙata kake nema, to ka shiga cikin ɗaukan nauyin maraya. Ashe da mutane suna da hikima, sun gano abin da ya kamata su gano, kamata ya a ce ma layi ake ana rijista, nan gaba in an samu maraya nawa ne. Ana ganewa? Har ma sai ka yi booking. Kamata ya ce maraya sai ka yi booking, sai ka bi ka'ida, in an zo kanka a ɗauka a baka, don a taimaka maka. Kai aka taimaka, kai da aka ba marayan. Allah ya sa mu gyara. Haƙƙi na uku daga cikin haƙoƙin marayu shine haƙƙul iwa'i. Haƙƙul iwa, wato haƙƙi na ba da mafaka. Haƙiƙa addinin Musulunci ya yi umarni a samawa marayu mafaka. Musulunci ya yi umarni da samawa marayu mafaka inda za su zauna. Allah da kansa ya yi magana da manzanmu Annabi Muhammad, ya ce: "Alam yajidika yatiman fa'awa." Kai karan kanka ya Rasulallah, ashe ba maraya ba ne kai? Allah ya rungume ka, Allah ya tallafe ka, Allah ya kai ka mafakar da ta dace, ka zauna a inda ya dace. Ba Allah ya ma wannan gata ba? Me ake gaya manzon Allah? Yadda Allah ya gatanta ka kana maraya, to kai ma ka zama gatan marayu. Shi yasa duk duniya ba a samu ba, kuma ba za a samu ba wanda ya kai manzon mu Annabi Muhammad tallafawa maraya. Ba a taba samu ba. Duk duniya ba a samu wanda ya kai Annabi jin kai na maraya ba, ba a taba samu ba. Ka je ka tambayi marayun da suka taso gidan manzan Allah, irin su Anas dan Malik. Anas dan Malik, suna nan da yawa. Ya Annabi ya mu'amalance su, ya Annabi ya zauna da su, ya Annabi ya kula da su. Yanzu wannan aya da mu ake magana, an yi magana ne da manzan Allah domin ya faɗakar da mu. Alam yajidika yatiman fa'awa. Da wannan nake cewa dole ne a samar da gidajen marayu masu inganci. Gidajen marayu masu inganci dole a samar da su. To kaji, dole al'umma su samar da wuri a cikin gidajensu. Idan za ka yi gida, ka ware ɗakin uwar gida da na amarya da na duka, ware ɗakinsu da na 'ya'yanka, sai ka ce ga kuma ɗakin marayun da zan ɗebo. In dai ga hali, ga ɗakin marayu su ma ka ware, nan zai ɗauka maraya uku ko biyar, sai ka ɗauko su ka ƙara, ka fita nema ka ga yadda Allah zai buɗe maka. Ka gwada haka, za ka zo ka ba mu labari. Abin da ya kamace mu kenan. Ya zama wajibi al'umma kowa ya buɗe ƙofar gidansa don marayu. Marayu su samu rayuwa mai kyau, marayu su samu rayuwa mai inganci. Wannan ya zama wajibi. Allah muke roƙo ya sa mu ne za mu yi. Tambaya: limaza darul aitam? Me yasa ya kamata a ce muna da gidajen marayu? To bari in buɗe mana karatun mu gane shi. Ya ku yan uwa, abokan zaman mu Kirista suna yi mana illa ta hanyar yin amfani da gidajen marayu. Abokan zaman mu Kirista ba wai kaɗai suna yi mana ba, sun mana illa a baya, suna kai kuma nan gaba suna shirin illata mu ta hanyar gidan marayu. Wasu yara da ake amfani da su matasa suna mai da Fulani Kirista, yara ne marayu da Kirista suka ɗauke suka girma a hannunsu. Ko a wancan satin wani ya zo ya musulunta, irin kuɗin da aka kashe a kansa, ya ce bai san iyakacin Bafulatanin da ya ridda dalilinsa ba, bai san iyakar Bafulatanin da ya ridda dalilinsa ba. Bafulatani ne cikakke na gaske, sun ɗauki nauyinsa, ya zauna wurare da yawa, gidan Fafaroma, ina ne, duk inda baka tsammani sun kai shi, sun zuba kuɗi a kansa, kuma tabbas ya illata mu. Amma daga baya Allah kuma ya juyo da shi ya dawo gida, dama namu ne. Jama'a, muna ganewa? Amma wani irin bacci muke aka yi mana wannan illa?
Wannan Bafulatanin da aka ɗauka bai da baffanni, bai da ƙannan uba, bai da yayyan uba. Idan da ba su watsar da shi ba, da waɗancan ba su ɗauka ba. Ko ba gane ba? Lokacin da aka yi faɗan Boko Haram, an gano marayu da dama. Wasu marayu an gano iyayensu, wasu ba a gano iyayensu ba. Marayun da aka gano iyayensu, wannan an ɗauki wani mataki. Waɗanda ma ba a san danginsu ba, sai da aka samu maraya sama da 10,000. Eh, ai idan ba Yahuda ya kulla muku sharri, kuka yaƙi tsakaninku, to sai yaƙin ne ya gama za ku gano illar da kuka yi wa kanku. Fakashafna anka ghita'aka fa basaruka al-yawma hadid. Nan ne za idanka zai buɗe ka ce ashe an samu bala'i. Sai da aka ƙirga yaron da ba a san familinsa ba, ba a san gidan da za a kai shi ba, sama da yaro 10,000. Yanzu ya za a yi? Sai aka samu wasu ƙungiyar Kiristoci suka zo suka karɓi 3,000. Yanzu su za su ba su abinci, su kai su makaranta, su yi musu abin da za su yi musu. Kai kana tsammanin yaran nan za su dawo masallaci? Sun riga sun bar ina? Sun bar masallaci. Maganar musulunci a wurinsu babu. Wannan karatun ba nan ya kamata ina faɗar shi ba, amma na san in ba an wa al'umma bayani ba, za su gane me yasa muka ce su yi gidan marayu ba. Musulmai ba su da gidan marayu da za su iya ɗiban yara, sai waɗannan ke da gidan marayu. Ita ko gwamnati wanda ya cika ƙa'ida take bashi. Sun cika ƙa'ida, aka ba su 3,000. Suka ci gaba da cika ƙa'ida, aka yi ta ba su har aka kwashe yaran nan. Tambaya shine, jihohin da suke makwabtaka da wannan, nawa suka iya ɗebowa? Jama'a, muna ganewa? Nawa ka je ka ɗauka? Nawa na ɗauko? Nawa ya ɗauko? Nawa ta ɗauko? Ya aka yi muka bari wasu mu suka kwashe 'ya'yanmu? Mun tambayi kanmu? Gidajenmu ba na marayu ba ne ko? Ko ba haka ba? Ba mu da kuɗin gina gidan marayu. Yau garin na a ce ka nemo gidan marayu na musulmi, an ɗora maka aiki. Sai dai a ce maka akwai, da ka je ka san nan ba gidan marayu ba ne, an dai ce gidan marayu ne. Eh, akwai wadda ta taɓa kawo taimako islamiyyanmu, taimako ta kawo a mota, wai an ce mata nan gidan marayu ne. Na ce mata a'a, nan ba gidan marayu ba ne, nan islamiyya ce, sai dai muna da marayu adadin da kike buƙata, amma babu gidan marayu. A'a, ita gidan marayu za ta. Na ce to tambayi wanda ya sani, kila za a nuna maki. Sai da ta yi nisa sai ta sake dawowa, ta ce amma me yasa ban ce mata ina da gidan marayu ba? Na ce me zai sa in ce miki? Sai dai in yanzu zaki sayi gidan ki bamu, mu ma muna buƙatar gidan marayu. Ko ba haka ba? Ai ba mu da shi ne. Abinda ba shi, idan na ce muna da gidan marayu aka ce in nuna, ya za a kare? Abinda ba shi, ya za ka ce akwai shi? Ba mu da shi, kuma ba mu da shi. Manyan masallatai, kama tun daga National Mosque haka yau ƙasa, sai ka je ka samu gingime man masallaci yana da miliyoyin kuɗi a account, amma bai da gidan marayu. Ko baka gane ba? Bai ma daga cikin tsarinsa, bai ganin hakan ma wajibinsa ne. Amma su waɗancan suna da tankama tankaman gidan marayu a nan Abuja da ko'ina a duniya. Kai, daga cikin gidajen marayun da Kirista ke da shi kwanan nan, da yake yanzu sata 'ya'yanmu daga arewa da Inyamurai suke yi, Inyamurai da 'yan kudancin Najeriya, tun daga South South, musamman South East, yankin Inyamurai, sun mai da sata 'ya'yanmu sana'a. 'Ya'yanmu ake sata ana kaiwa Turai, 'ya'yanmu ake kaiwa Port Harcourt, 'ya'yanmu ake kaiwa Rivers, 'ya'yanmu ake kaiwa ina, 'ya'yanmu ake kaiwa. Kullum sata 'ya'yanmu. In kana sauraron kafafen watsa labarai, kullum 'ya'yanmu sun ɓace. Abin da ya faru kwanan nan, duk wanda yake sauraron Human Rights Radio ko ya ga wani mutum da aka kawo mai aure da Bahaushiya. Ka san matar Bahaushe duk ban san wanda ya kai ta sakaci ba. Ka tafi neman abinci, ta dawo ta ce ɗanka ya ɓace. Ita matar Bahaushe ba ta ganin wannan a matsayin laifi. Matan Hausa Fulani, ka tafi yawon neman abinci ka dawo ta ce maka ‘'ya'yanka fa bata gansu ba, bata ma san inda suka yi ba. Ita tana ganin wannan amsa ce ta baka mai kyau ma da za a bata lada. Haka matar Bahaushe take. Eh, to kaji, to irin wannan mata aka samu wasu mutane sun zo sata ‘'ya'ya, suka kama haya gida ɗaya da su. Matar tana nan tana fakaita hankalinsu, da ta lura cewa masu sakaci ne, sai ta kwashe 'ya'yan. Ɗaya daga cikin 'ya'yan an kai shi ƙasashen Inyamurai, ko ka ce kudancin Najeriya, ɗaya kuma an saida shi nan gidan marayu a Buhari.
Nan gidan marayu a nan Buwari an sai da shi, sai da aka matsa aka bi hanyar da aka bi Allah ya ana ganewa. Daga cikin irin waɗannan yara da ake sacewa su yi ɓatan dabo, mu an sace yaronmu da ni da kakarsa uwa ɗaya uba ɗaya muke. Har yau yaron nan labarin kenan, ba yaron, ba yaron, ba labari tsakanin islamiyya zuwa gida. Ƙarshe a nan cikinku da yawa kuna da irin wannan case da yawa. Mu 'yan kudu, Inyamurai da 'yan kudancin Najeriya, ba sata 'ya'yansu muka yi ba. Yarinya ce ta ga musulmi Bahaushe tana son ta aure shi, maimakon ya ci gaba da lalata da ita sai ya ga zai aure ta, sai ya ɗauko ta ya kawo ta Kano wajen iyayensa. Duk wanda ya ɗauko mace ya kawo gidansu ya nuna aure yake so yi, ya musuluntar da ita kuma yana so ya aure ta. Amma duk duniya ta tashi aka yi ta magana, ya sace yarinya, ya yi wane ne, har aka samu wani sarki daga nan arewa mara kishi, haƙoƙa ce mara hankali, suka ɗau yaron nan suka ba waɗancan mutanen, aka yi ta wulaƙanta shi. Ina jin in ba kwanan nan ba yaron nan bai dawo ba. Suka yi ta wulaƙanta shi. Kowane laifi ɗansu ya yi, za su ɗauki ɗansu daga Akwa Ibom kai su baka, ka zo Kano ka mai hukunci. Za su yi haka. Amma mu nan saboda wauta aka ɗauki yaron aka ba su, suka karɓa yarinyar su, suka ci gaba da wulaƙanta yaron, suka sanya mai sharri iri-iri. Na san akwai wanda ya tsaya masa, Sanata Kabiru Gaya, Allah ya saka masa da alkhairi. Duk wanda ya abun alheri faɗa muke yi. Ya tsaya ma yaron, Sanata Kabiru Gaya, kuma ya yi ƙoƙari. Kuma muna sa ran zuwa yanzu yaron an samu sauƙin al'amari, an dawo da shi nan arewa, amma kan an ji jiki. To mu sata 'ya'yanmu da suke yi, muna kira ga gwamnati, wannan sata 'ya'ya da ake daga arewacin Najeriya zuwa kudancin Najeriya, gwamnati ku ɗauki mataki a kai kafin abin ya zama fitina. Wannan shine kiran mu ga gwamnati, kuma kai tsaye gwamnati su ɗauki mataki akan 'ya'yanmu da ake sacewa daga Northern Najeriya ana tafiya da su East. Gwamnati su ɗauki mataki kafin abin ya zama fitina. Mafi yawan masu sata 'ya'yan mutane Inyamurai ne. Inyamurai, ba mu jin tsoron faɗin magana kan kowa, su ke sata 'ya'ya mafi yawa, sata 'ya'ya. Yanzu waɗannan masu sata 'ya'yan suna nan an kama su, sai wannan ya nuna wannan, wannan ya nuna wannan. Sana'a ce, business ne. Wai sun ce wai da tumaki da yara a north, wai kawai kaman abin nan ba mai shi, ba mai shi. Kuma suna iya ce mana haka ɗin. Dalili, kai ne ka ɗebi 'ya'ya 10 ka kai su almajiranci, wancan ya ɗebi bakwai ya zuba, sai a ɗauka haka muke, ko ba haka ba? Wannan matsala ta ishe mu. Amma Bahaushe ya ce in ɓera da sata. Kun gane karatun? Mu ina gidajen marayun namu? Ƙungiya irin Izala, ina gidan marayunta? Ɗariƙa, ina gidan marayunku? Ko ba haka ba? Ko sai faɗa? To ko aje faɗa, ga aiki. Ko ba haka ba? A aje faɗa a zuwa ya aiki. In an gama ya koma faɗa. Da kaga an koma faɗa an goshi. Duk inda kaga faɗa an ƙoshi. To yanzu ga aiki ƙasa. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. ‘Ya'yanku ake ɗiba ana sayarwa kamar kaji. Wannan yaron ga abin da aka sai da shi, wannan ma ga abin da aka sai da shi. ‘Ya'yanku ake ɗiba ana sayarwa. Ai ko dai ‘ya'yan nan Allah ya baku su, ai ina ga dai ba ƙaramin aiki ba ne jima'in kafin a haifi ‘ya'yan, amma ku bar su a zo ana ɗiba kamar dabbobi. To wannan abu muna so gwamnati ta ɗau mataki a kai. Bai yiwuwa a ce muna son gwamnati ta rufe duk wani orphanage wanda yake da alaƙa da wani addini, ya zama gidan marayu yana ƙarƙashin gwamnati. Saboda mu yanzu a ce fasto da shi aka haɗa baki da fasto aka saci 'ya'yanmu, ya za a yi yadda? Kaga mu yanzu da mun ga wani fasto, abinda muka ɗauka ɓarawon yara, ko ba ka ba? Da fasto ake haɗa baki mai orphanage ana mana sata 'ya'ya. To kaji, yanzu kai da limami ne aka sato ɗa aka kawo ya saya, la ilaha illallah, za a ɗau hotonsa ta kwance, a ɗauka ta tsaye, a ɗauka ta sama, a ɗauka ta ƙasa, a ɗauka ta gefe, a ce ga liman ya yi kaza. Ko ba haka ba? To sai Allah ya sa ba mu bane, ta Allah ya kare.
Fallahu khairun hafiza wa huwa arhamur rahimina. Don haka muna kira ga hukuma a ɗau mataki akan sata 'ya'ya. To kaji, shi fa gidan marayu da ake magana ba fa gida ba ne kawai haka nan, wuri ne da yara marayu ke samun kwanciyar hankali, kuma yana da wato wani mahimmanci, strategy na mahimmanci wanda yake ba da mafita ga mushkiloli na karantar da yaran. Idan an tara su wuri ɗaya, an fi samun dama a karantar da su, a ba su lafiya, a kula da lafiyar su kenan, a ainihin kula da su ta fuskar siyasa. Idan aka ci gaba da ɗaukar 'ya'yanmu marayu, wata rana su za a sa gaba a yaƙe mu. In dai ana ci gaba da kwashe 'ya'yanmu marayu, wata rana su za a sa gaba a yaƙe mu a siyasance, a yaƙe mu a addinance, a yaƙe mu ta inda baka tsammani. Sai muna ganin lokaci yayi da gwamnati za ta sa ido akan orphanage. Mu musulmin Najeriya muna da complain akan orphanage, musamman orphanage da suke ƙarƙashin coci. Ba mu yadda da su ba, ba mu yarda da su ba. Kuma idan an ci gaba da samun 'ya'yanmu an saida su a wurin, to fa abin ba zai yi kyau ba, rai zai ɓaci gaba ɗaya. Don haka muna kira ga gwamnati a ɗau mataki. Allah ta'ala ya ɗora mu kan daidai. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.